Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Abokin Tafiya shiri ne da yake taɓo ɓangarori daban-daban, a ɓangaren al'umma ne, ɓangaren zamantakewa da abin da yake damun al'umma, da kuma wato wasu lokutan a kalli ɓangare na siyasa, duk da kasancewar shirin ɗungurungum ana yin sa ne domin koyar da kiwon kaji. A wannan rana za mu kalli ɓangare guda biyu, ɓangaren al'ummar dai baki ɗaya, ko da yake duk gaba ɗaya dai ƙarƙashin al'ummar da yake ma gaba ɗaya. Ga Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, zai sallama a gare ku kafin mu shiga cikin shirin. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu kalli ɓangare na al'amuran al'umma da farko, musamman yanayin abubuwan da suke wakana a ƙasa, kamar yadda wasu gwamnonin jihohin suke wato yunƙuri na korar Fulani makiyaya daga dazukan jihohinsu, da kuma irin yadda ake yi wa waɗansu kuɗin goro, duk da kasancewar akwai Fulanin da ake samu wasu waɗanda ake samun su da garkuwa da mutane da kuma waɗansu abubuwa na laifuka. Waɗansu suna ganin hakan ba daidai ba ne ba, amma menene abin da za ka iya cewa, tunda ana son wai manya su yi magana, to kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke yin magana akan abubuwan da suka shafi mutane?
Magana ta gaskiya, kore Fulani daga inda suke ba shi ba ne ansa, ba kuma shi ba ne mafita a su wa'annan jihohin. Babu ƙabilar da ba masu aikata laifi a cikinta. Fulani ne, Bahaushe ne, Bayarabe ne, Inyamuri ne, Gara ne, kowace ƙabila tana da masu laifi. Amma dan suna laifi, ba za ka ce duk wannan 'yan ƙabilar su tashi su rabu da kai ba, su tafi su bakka ko su fita daga ƙasarka. Ita ƙasa ba wanda aka yi ya zauna a garinsu shi kaɗai, ba a taɓa yin haka ba. Su masu cewa a fita da ƙasar tasa, ai suna zuwa Amerika, suna zuwa Ingila, kuma yawancinsu abubuwan da suke yi ba na alkhairi ba ne. Watan suna damar wa'annan mutanen da cututtuka, abin da ake kira 419, Yahoo da sauransu. Amma ai mutanen nan ba su ce duk Yarabawa su fito su dawo, ko duk Inyamurai, ko duk Bahaushe ya fito ya dawo ba. Don an kama wa wani mai laifi a ciki, sai a kama wannan mai laifin, sai a hukunta shi. Wanda kuma baya laifi, sai a san matakin da za a ɗauka a kare shi. Amma ka ce su tashi su fita gaba ɗaya, ba abu ba ne wanda zai yiwu, saboda mutum ya shekara 100 a wuri, ina kake son ya je? Na gamu da Bafulatani a Makka, sai nake ce masa daga ina yake, sai ya ce min shi yana wurin Ogbomoso. Na ce a Ogbomoso? Ya ce a nan aka haife shi, a nan ya tashi ya ga kansa. Kuma Bai san ko ina ba. So in ka ce masa ya dawo nan, ina da shi? Yau Bahaushen da aka haifa a Jos, in ka ɗauko shi ka kawo shi Kano, baya so, ko ƙoƙari zai ya koma. 'Ya'yan Fulanin da suke can, in ma ka je ka ɗauko su ka dawo da su nan, ka gane, koma za su yi, saboda ba su saba da al'adar ba, ba su saba da cuɗanya da irin wannan mutanen ba da wa'ancan suka saba. Saboda amma wannan wani abu ne daban. Ka gane, ita harka ta makiyaya da gwamnati, a gaskiya mu arewa mun yi sakaci. Yawancin mutanen nan tsatsansu daga arewa yake, kuma harkar kiwon shanu suke yi. Amma mun ya kamata a ce shugabanninmu, ba shugabanni nawa nake wa wannan abun ba, ya kamata a ce shugabanninmu na baya sun hango cewa wata rana za ta zo za a yi wannan.
Abin da zai faru gaba.
Sai da an ɗauki mataki an ilimantar da wa'annan 'ya'yan wa'annan Fulanin, kuma an nuna musu hanya ta zamani ta yadda ake kiwon dabbobi Iya, a zamanance, da an samu mafita.
A zamanance.
Amma sai aka basu. Mun taɓa hira da kai a nan, na ce muna da likitocin dabbobi, amma yadda kakakka ta kiwon akuya, haka aka baka kana kiwon akuya yau. Ka gane? Ta fito ta bi gidaje gidaje tana ƙoƙarin ta ci hatsin mutane, ita ce can ta wabci wannan. To kaga ya kamata a ce an samu canji, an nuna mutane hanya mafita wacce za a yi wannan abun ba tare da an kawo matsala tsakanin wani da wani ba. Zan baka misali, a can lokacin baya, ina jin lokacin Premier Ahmadu Bello ne ko kuma lokacin sojoji su Gawan, an yi wani kamfani a Bauchi. Kamfani ne na sarrafa nama. Ka gane, babu abin da baya yi, har ɓargo yake zuƙewa saboda a saida wa kamfaninnika masu yin magunguna. To wannan kamfanin zai iya sarrafa sa 1,500 kullum.
A kullum.
A kullum. To kuma akwai wani shi wannan inda ake cewa za a yi don makiyaya, akwai Galambi Ranch. Galambi Ranch ya fi hekta 7,500. An ware shi ne don shanun da za a sarrafa a nan, masu su su zo su zauna a nan suna ciyar da su abinci a wannan reserve ɗin. Ka fahimta?
Na'am.
Amma mun watsar. Kai yanzu baka taɓa jin labarinsa ba sai yau da nake ga maka. Yana nan abocin. So kuma za a iya ɗaukan matakan da za a dawo da shi. Kaga zai ba yaran mu aiki, za a rage wannan fitinar da ake ciki. So zancen za a yi ranch inda za a aje shanu, ai ba yanzu aka fara ba. An daɗe An daɗe ana yi.
Dama can akwai.
Sai abin ya taso da irin wannan sannan sai a shiga a fara magana cewa eh, za a yi, za a yi, za a yi. Amma kaga na Bauchi nan yana nan. Ni na san akwai wannan kamfanin yau sama da shekara 50 a wurin, amma kaga ba ma amfani da su. Kuma yau ga 'yan Rufa'i ya je ya yi magana da mutane waɗanda za su zo su yi ranches a Kaduna. Ni ɗin nan da akwai attajirin da na yau aiki, mun je Amerika mun samo mutane sun ce za mu zo mu yi a nan, amma duk abin bai haifi komai ba. Saboda haka ba abu ba ne wanda za a kasa yi. Kuma Fulanin nan dukiya ce suke tafiya da ita niki-niki. Da hankalin duniya a kwance yake. Da a Kano sai ka fita yawo 12n dare, lokacin samari suke wanka a shiga gari yawo. To, yau ƙarfe 8 ma tsoro kake ji suka wani ya burma mawuka. Saboda kaga dole abubuwa ne suka canza.
Balle su kuma da suke yawo da
Balle su da suke yawo da dukiya.
Tunda akwai wasu jihohin da sai da yawon kiwon ma ya gagara.
Saboda ai dukiya ce. Ka sai saniya ɗaya 300,000, don me ba za a tare ka ajiya wasa ta ba? So shi kuma Fulatani in ka sata yau wato In ka satan masa saniya, kai da shi fa abokan gaba ne har ƙarshen rayuwa.
Tunda an tare ma an kwaci wayar dubu ɗaya da ɗari biyar.
Duk kuma matakin da zai ɗauka, wallahi sai ya rama. Mu kuma mun san da haka, in su ba su sani ba, su wa'ancan mutanen wancan ɓangaren. Saboda kaga tunda aka fuskanci cewa dukiya ce wannan abun, ya kamata a ce an ɗauki matakai da za a kare su. In ma dawowa da su arewan za a yi, in za su yarda su zauna, a dawo da su, a killace, a ba su inda za su yi kiwon. Arzikinmu ne. In muka inganta shi, mun inganta arzikinmu. Amma a bari ana korarsu, ana kyararsu, ana karkashe da mai laifi da mara laifi, a gaskiya ba daidai ba ne. Ita ce magana.
To yanzu a misali, ana kallon abin kamar tun a farko, misali farkon tashin fitinar ya taso tun daga lokacin da aka fara wato kore musu shanu kafin wannan abin ya yawaita. Ana ganin kamar ko akwai sakacin gwamnati a ciki?
Wajen
Ba sakacin gwamnati ba ne, ka gane? Kamar yadda nake faɗa maka ne, da saniya ba wani abu ba ce. Sai ka fita da naira 40,000 ɗinka, sai ka siyo sa ƙato ka zo. To yau sai gashi saniya ta zama sai ka sai sa na 500,000 ma, sai ka sai sa ma na miliyan.
Sa.
Yi sa a garin nan da akwai inda zan kai ka, Allah ba za a sai da maka shi ba ƙasa da 900,000. Kuma yana nan mutumin sai ya aje guda 20 irinsu. In kai kanka in ka gansu an aka ce ka taya, ba za ka taya ba. Yawa, ka gane? Saboda haka da wannan mutum yake yawo a cikin daji. So duk lalacewarsu a cikin dajin nan 150, 200,000. So ka zo ka kora guda 100, ka harbe su da bindiga ta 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 ta, ka kashe su, ka kora shanun su, ka tafi. Kaga ba fa za a zauna lafiya ba. Su da aka kore wa shanun ba su da wata sana'a, ba su da ilimi, ba su iya wata sana'a ba. Kiwon shanun nan suke da shi, akan suka ta'allaka, akan rayuwarsu take gaba ɗaya. To ka zo ka kore, ba zai ɗauki matakin da zai ci abinci ba. So kuma ba ilimi gare shi ba, ilimin Muhammadiyya ba, ilimin zamani. So bai ma san me tawakkalin ba.
Balle yayi.
Yawwa, so muna da haƙƙin mutanen nan mu ilimantar da su. Har yanzu ba ina makaranta an da an fara, an ce an fara nomadic education, shine ilimi dan makiyaya, amma bai tasiri ba. Ba mu tsaya ba. Kamar yadda muke riƙe komai namu riƙon sa kai na kashi, haka aka yi masa, bai zauna ya yi galihu ba. Da yanzu waɗannan yaran da suke ɗaukar bindiga suna shiga daji sun san wani abu game da ilimin addininsu, sun san wani abu game da ilimin zamani, wanda da sun yi ilimin zamanin zai koya musu yadda za su sarrafa shanunsu ba tare da sun sa kansu a cikin hatsari ba, sun sa shanun a cikin hatsari.
To, yanzu kana tunanin wato za a iya dawowa baya kenan wajen ganin an saita al'amuran ko an gyara al'amuran ta yadda za a samu nasara a magance matsalar da ake
Eh to ai abun, ka gane, shi abu in yana lalacewa ko in ya lalace, ba za ka bashi bai ci gaba da lalacewa, sai ka ɗauki matakin da za ka dakatar da lalacewar.
dakatar da
Saboda haka wannan hali ne aka samu a shiga, a zauna a tattauna da gwamnonin waɗannan jihohi inda mutanen nan suke masu cewa a fita daga ƙasarsu. Menene yasa za ka ce ya fita daga ƙasarka? Duk bafulatanin da yake ciki mai shanu laifi yake yi? So idan akwai masu aikata laifi a cikinsu, ku gwamnatin na nan haƙƙinku ne ku fiddo da su, amma ba za a haɗa a musu kuɗin goro ba da waɗanda ba sa yin komai, suke neman abincinsu a halak ba tare da sun tada hankalin wani ba, ba tare da sun je wani ciwo ba, ba tare da sun kashe wani ba. Waɗanda suke yin haka sai a san yadda za a kama su, waɗanda ba sa yi kuma a san yadda za a yi, saboda suna da dabbobin nan. Ko a wace jiha shanu suke, arzikin wannan jihar ne, kuma suna ƙaruwa da su. Ai jangali da aka ce an hana, ai yanzu ana karɓa. In kana to saboda ka ware musu wannan dazuzzukan ku ne, amma saboda mu riƙa kula da muna kare dukiyarku, ko a kowane sa za ka ba mu ₦100 a shekara ne, a wata ne, a zauna a yarjejeniya da su. Ba fa abin da zai gagari ɗan adam sai in bai sa kansa cewa zai yi ba, sai a gyara. Amma ba mu zauna ba wannan ya ce ai gara a ƙyale su, ƙasa ta kowa ce, ya ɗauki bindiga. Ba haka ake sulhu ba. Idan mutum ya ce maka ga abin da aka yi masa, ai yanzu cewa suka yi su suna kashe mutanensu, suna matansu fyaɗe, suna lalata musu gonaki, sai a zauna da su. A ina aka yi haka, a ina aka yi haka, a ina aka haka. Su manyan mu su zo su zauna da manyan su, sai a daidaita. Amma zancen a dawo da su, ko an dawo da su, waɗansu ba za su dawo ba. Waɗansu iyayensu ma 'yan ƙasa ne a can. Manufa, wani bafulatinin Bayarabe ya aura, wani bafulatinin Inyamuri ya aura. Kai shanun nan ma da yawansu ba na Fulanin ba ne.
Ba na Fulanin ba ne.
Ba na Fulanin ba ne, na Inyamurai ne da Bayarabawan waɗanda suka saya suke ba su suna kora musu. Ko baka san da haka ba?
Su kawai kiwon suke yi.
Kiwon kawai suke saboda su ne gwanaye akan harkar su. Ko a nan zaka sai shanu, zaka ga bafulatani da shanu ba nashi ba ne. An ba shi ne ya kiyaye da kiyaye da ana in mace ta fara, in mace ta fara haihuwa a cikin shanu na taka ce, in aka fara haihuwar mace na baka. To shi ma daga nan zai samu ya miƙe. Ai haka ake yi. Saboda haka wai shanun nan ba ko a nan ba lalle na Fulani ba ne, a can din ma ba duk na Fulani ba ne. In ya ya riga ya gane da saniya tuntuni. Saboda haka sun daɗe suna sayan shanu suna ba Fulani su kora musu. Saboda haka a zauna a bincika maganar nan, a ga yadda za a yi a kawo sulhu. Amma yanzu me ya haɗa mai kiwon saniya da yake daji da Bahaushe da yake sai da tumatir a kasuwa? Kaga wani abu ne na jahilci wanda su waɗanda suke wannan abun bata ma shafe su ba.
Dan ba su aka ce su tafi ba, mai kiwon shanu aka ce tafi. To kai da kake sai da tumatir a kasuwa, me ya kawo ka? Me ya kawo ɗan garin Ibadan ya zo kasuwar Shasha ya yi faɗa da mai sai da tumatir? Ai ba shi ba kiwon shanu yake ba. Saboda kaga akwai matsala ta ƙin tsayawa a yi bincike, ta ƙin tsayawa a nemi a yi magana da manyansu, su ma su yi magana da manyanmu. In ma ba su yi magana da mu ba, mu ne abin ya shafe mu, mutanenmu ne da yawa a wurin. Su kuma su ake cewa suna aikata laifuffuka. Saboda sai ka je ka bincika ka hakan ne, in hakan ne wani mataki za a ɗauka a gyara? Su ma ai suna da mutane a nan, amma kaga mutanen su wayanda suke aikata laifi ai kama su muke miyu. Ba mu ce duk su tashi tafi ba, kuma ba a taɓa ƙasa da za a ce duka tashi ka tafi ba, saboda za ka tafi garin waɗansu, kai ma za a zo garin ku, ko kai waye kuwa.
Tunda haƙƙin wato dokar ƙasa ma ta ba da dama ɗan ƙasa ya
Doka ai ka manta da dokar ƙasa, doka ce ta Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai dan Makka ne tashi ya koma Madina, kuma ce mata ake Madina garin manzo, kuma ya ce wanda ya so shi, wanda ya so mutanen Madina ya so shi, wanda ya ƙi su ya ƙi shi. So kaga saboda haka mu a musulunce sunna ce ma ka tashi ka tafi wani wuri. To yawwa, saboda haka wannan babu wata matsala da ba za a iya warware ta ba, sai in ba a ga daman a warware ta ba.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa maka tun farko, su iyayen ƙasar nan, ai wanda ya ce ai wannan gidan naman na Bauchi, ai ya hango abin da ya hango, kuma ya yi tunani. Amma shugabanni da suka biyo baya sai suka yi abin riƙon kai na kashi, ba su inganta shi ba, ba su alkanta shi ba, ba su nuna muhimmancinsa ba ga al'umma, sai suka yi watsi da shi.
Na'am.
Kuɗi aka kashe masu yawa a lokacin. Yawa, ɗan jarida, shiga kai investigation ka ne, Bauchi Meat Company, Meat Processing Company yana nan a Bauchin.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Abokin Tafiya wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited. Kun ji kuma maudu'in da muke tattauna akan batu na korar Fulani makiyaya tare da waɗansu abubuwa da sukan biyo baya a wannan ƙasa. Al'amari ne wanda ya shafi al'umma, mutane kan tofa albarkacin bakin su a kai. Za mu karɓi saƙon talla mu dawo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A ga yanayin da ake ciki a yanzu, misali a iya cewa ta ko'ina ba daɗi ko Duka ta ko'ina ake kare shi.
Ta ko'ina ba daɗi.
A ga batu na batun harkar kayan abinci. Lokaci na turawa har yanzu. Akwai batun sauƙi a kasuwa kuma ku da kuke siyan kayan abinci na kaji musamman da dama?
Magana ta gaskiya, abubuwa ƙara hauhawa suke.
Ba sauƙi.
Yau masara, na sai masara a jiya a 190,000 tan ɗaya.
Tan ɗaya.
Eh, buhu 10 kenan. To in ma ka je za ka sai buhu ɗaya a kasuwa yanzu 21,000 ne na masara.
Waken soya ko ya kai 300,000 da wani abu, shi ma tan ɗaya. Saboda haka kiwon kaji dai a taƙaice ne ma yake gagara.
To ina tallafin da gwamnati ta ce za ta samar?
Ito muna nan muna roƙon su ma su ba da izini a shigo da masarar da waken soya. Kana da zaɓi, ka gane? Dole sai mun ci naman kaza, dole sai mun ci ƙwai. So ko ka yi su a ƙasarka, ka ba 'yan ƙasarka aikin da za su yi, ko kuma a shigo maka da su daga wata ƙasa.
Kayan abincin ko naman?
Su naman. Ai in za kana shiga yanar gizo, za ka ga cewa duk shafin da ka buɗe ana tallafin fiken kaza da naman sa da cinyoyin kaji, ko ba gani ba? Yawwa. To ai daga Brazil ne. Sun fuskanci cewa ga halin da muke ciki. To mu kuma a namu taurin kan mun ce ba za mu shigo da masara ba, ba za mu shigo da waken soya ba.
Akwai ƙarancin nama.
Ga su suna cewa mana mu kawo, mu siyo fuka-fukin kaji, mu siyo kundu, mu siyo hanta, mu kawo mutanen mu su ci. Su mutanen su ne suka yi aiki, mutanen su ne suka samu aiki, mutanen su ne suka samu arzikin, mutanen su ne suka kyautata tattalin arzikin ƙasar su. Mu mun banna mai lalace. Maimakon mu shigo da masarar da waken soya, mu ma mutanen mu su samu aikin da za su yi, a yi wannan kajin a gidanmu. To ana son a taɓara mu a kawo mana daga waje, mu ma mu daina yi kullum, mu dai sai dai a kawo mana. To tunda ba za mu iya nomawa ba, to kazar da za mu ci kuma sai an kawo mana, bayan mun iya kyankyasa, mun iya kiwon. To duk kuma saboda masara ta yi karanci, mun roƙi arzikin a ba mu dama, hali ne aka shiga wani iri, a ba mu dama a shigo da masarar nan. Ko da waɗansu manyan gonaki aka ba, ba za su zo kasuwa ba. Kuma yau in gwamnati za ta fito ta ce za ta shigo da masara rabin miliyan tan, billahi lazi duk masarar da take wani sito za a fito da ita kaga an sai da ta, za ka ga alƙadarin masara ya kare.
Daga faɗa ma.
Daga faɗa wallahi.
Kafin ma a shigo da
Kafin ma a shigo da shi, saboda za su yi gudun in aka kawo za su yi asara.
Don haka za su fito da shi.
Za su fito da shi su sayar. Kuma ni na tabbata akwai masarar. So ko burahaha ce ya kamata gwamnati ta yi. To kuma a shigo da ita ma a bamu, a ba manoman kajin.
Wai har yanzu ba a yi ba.
Ba a yi ba, ba a yi ba. Yanzu roƙo ma muke mu a bamu dama a ɗauke mana kariyar da aka sa cewa ba za a shigo da su ba, a ɗan ɗaga mana ƙafa ko da na wata 3 ne mu shigo da abin da za mu shigo da shi don a samu sauƙi a cikin abin nan ɗin. Amma wannan abin da yake haihuwa shine, ka gane, mu masu kiwon muna kasawa. Saboda haka masu gonaki rarrafewa suke, zaka ga har talla ake a zo a hayi gona.
Mutum ya rufe ta.
Mutum ya rufe ta. To kaga wannan ta shafi wanda yake sarar kwai ko yake sarar kaji ya sayar. Mai gasa kaza a tukuba tsire ta shafe shi. Masu kamfanin kyankyasa ta shafe su.
Ma'aikatan ciki.
Ma'aikata, ai daman ma'aikatan nake zance. Tunda ko gasa mutum ko tukuba gare shi zaka ga yana da wani da yake taimakon sa. So in babu abin da za su gasa, ai kaga ba shi da aiki shi wannan. Saboda haka ita gwamnati wani lokaci ina takaici, saboda sai a ga abu baro-baro gashi yana faruwa, amma ba za a ɗauki matakin da za a gyara ba. Kuma shi abin nan idan aka bashi taɓarɓarewa zai kai matsayin da 'yan ƙasa ne za su wahala. Gaba sa yaki baya da Musa. An maka ba a maka ba, kai ne dai za ka sha wuya.
To yanzu me kuka fi buƙata, musamman manoma kaji?
Masu kiwon kaji da masu kiwon dukkan dabbobi, abin da ya fi damun su waken soya. Waken soya daga jikinsa muke samun nau'in protein da muke ba kajinmu. To kai ga wata uwa uba ma yanzu kuma masassarar tsuntsaye ta dawo.
Kuma.
Saboda haka waɗanda ma suke rufewa dan sun kasa, da akwai wanda kuma masassarar tsuntsaye za ta sa su rufe. Ita kuma gwamnatin nan ba ma dubawa take ba ta ce maka ga wani ɗan gudunmawa an kashe maka kaji. Da ta ga tana kan da wannan ciwon a gonarka, turo kati za ta yi ta ce ka hayo lebura a kashe kajinka. Shikenan a kashe a tafi a baka da mushe. In ma baka binne bai dame ka da doyi, ya damu ƙauyukan da suke kusa da kai da doyi sai ta kawo maka ƙorafi. Saboda haka a duba, a duba shi mulki ana yin sa ne don mutane. Ba ana yin sa ba ne kawai don a yi mulki. To mutanen nan suna cikin wani hali na galabaita, kuma tattalin arzikinsu yana kaucewa. Saboda haka kamata ya yi a tsaya a duba a san yadda za a yi a gyara abin nan.
Kar ta zo ta ɓaci.
To ta ina kake gani za a samu matsala? Ba da damar shigo da shi ko kuwa a gwamnatin ta shigo muku da shi?
Ai da gwamnati shigo da shi da a baka dama ka shigo da shi ai ɗaya ne. Ƙarshen ƙalawa dai ƙasa masara ce za ta shigo. Ka gane? Tun da mu ga barayewar haka ana sai da masara 80,000 zuwa 90,000.
Tan ɗaya.
Yanzu kuɗin ya riɓa har ya ɗora. Kuma mutum ya kawo maka a hakan magani yake kama alfarma ma. Saboda ko gwamnati ta shigo da masarar nan ta sayarwa manoma, ko ta ba manoman masu ikon shigowa da ita su shigo da ita.
Kana ganin za a samu sauƙi wajen shigo da su?
A'a, ai daman gwamnati ta hana shigo da su. Yau in aka ce a kawo masara, ba za ka rasa jiragen ruwa da suke teku ba suna yawo suna da ka ce su kawo, in an ba su dama za su shigo. Harka ce ta rubutun takarda na kuɗi shikenan. Idan aka shigo da ita da akwai masu karɓa. Da akwai kamfaninnika fa da suke da, kamar yadda na faɗa maka, akwai kamfaninnika da suke ƙyanƙyasa. Kazar ƙyanƙyasa guda ɗaya uwar, ka gane?
Na'am. Eh.
Tana kaiwa 30,000. Ka fahimta?
Eh.
To yanzu mai kaji irin wannan guda 1,000 ko guda 5,000, duk lokacin da kazarsa ɗaya ta mutu ya yi asarar wannan kuɗin saboda rashin abinci. To kaga ai menene amfanin haka?
Idan ya siyo kuma mai tsadan ta ƙara tsada.
Ta ƙara tsada. Yau ɗan tsakon broiler 300 ne da wani abu ake sai da shi. Ɗan tsako. Da kuɗin broiler kenan ka kiwata ta ma. Ta amma saboda tsadan masara, tsadar waken soya, duk abin dabara ce fa. Ita masarar da waken soya ita ake maidawa nama ka ci. Shikenan fa zancen. Ba wai wani siddabaru ba ne. Yawwa. Kawai nau'i ne an gyara tsuntsun nan, in ka bashi masara da waken soya da nau'in protein zai ci nan da nan ya girma a samu nama. Saboda nama ya fi masara ɗanɗano. Nama ya fi awara ɗanɗano. So za a samu nama sai kowa ya ci. Kuma a fi sabilillahi in ka duba za ka ga zuwa bare bare wancan kowane mai tukuba yana gasa kaji. Kuma duk da ana cewa babu kuɗi, kaga kajin nan suna kwana? Gobe sababbi za ka ga ana gyarawa. Su waye suke cinyewa? Mu ne muke cinyewa.
Wallahi.
Saboda haka duk talaucin mu, mu ne da muke sayan wannan kajin muna cinyewa. Saboda haka kaga 'yan ƙasa suna cin abun nan. So bai kamata a yi wasa da abin da suke ci buƙata ba don abincinsu.
Tunda in dai za a ba da damar a shigo da nama.
Dan me ba za a ba da damar a shigo da masara ba miye a ƙasar mu? Ni ko da yaushe ina kishin aiki.
Tunda za a samar da aikin yi.
Saboda in babu aiki shine ake samun zaman banza, zaman banza kuma sai ya haifar da abubuwa shan ƙwaya, sace-sace, fashi. In wani yana da ƙana'a, yana da tawakkali, wani ba shi da shi. Saboda haka sai kaga da zarar shi babu kawai yadda zai samu ko ta halin ƙaƙa yake. To idan gwamnati ta lura da haka, kuma gashi muna da harkar tsaro, muna da matsalar tsaro. So duk waɗannan su suke haɗawa ai a samu matsalar tsaron. Mutum mai jin yunwa ba za ka taɓa sa masa doka mai tsauri ba ka hana shi ya ci abinci. In ya gan shi yana kallo, fusga ma sai ya ci. Kuma a musulunci halak ya ci. Saboda haka gwamnati ta duba, har yanzu kayan abinci hauhawa suke yi. A ɗauki matakin da za a sauko da farashinsu. Ko siyowa aka yi kyauta aka ba mutane ba fa faɗuwa aka yi ba. Bare ma aka ce su saya daidai gwargwado a farashi mai rahusa za su saya. Amma a ce shinkafa ta gagari mutum ya ci, masara ta gagari mutum ya ci, wallahi ni ba na jin daɗin tuwonta. Gara ni na fi gwammace in ci tuwon dawa ko na gero don ci maka masara. To amma da akwai waɗanda su suna so. So mai so ka bashi ya ci ya samu a wadace ba tare da ya sha wahala ya ji tsada da yawa ba. Amma a ce mun kasa ƙasa kamar Najeriya da masu iliminmu da masu mutane da suka gogayya, suka gogwarmaya, sun san ko menene harkar tafiyar da duniyanci, kuma duk a tsaya a kasa yin wani abu a kai da zai sauwaƙa wa talakan ƙasa. Akwai ayar tambaya.
To, yanzu dai buƙatar ku shine a ba da dama a shigo da abinci.
Ai ba buƙatar mu bace, buƙatar duk wani ɗan Najeriya ce.
Buƙatar duka eh.
Saboda ai yunwa ake yi.
Gaba ɗaya.
Menene yunwa? Ka fita ka je ka kasa siyo abincin da zaka ci a gidanka. Ko ka je ka yi fafutuka kayan kana nema ɗan abin da ka samu sai ka ga cewa cefanen nawa za ka yi, me za ka ajiye na buƙatu, sauran buƙatu, sai ka ga babu. So in aka ai ba masu kiwon kaji kaɗai za a taimakawa ba.
Eh, har da al'umma waɗanda suke ci.
Idan har da al'umma, ai yanzu mu 'yan masu kiwon kaji ai shiga kasuwa muke mu, saboda mun aje waɗansu tsuntsaye waɗanda dole haƙƙinmu ne mu ba su abinci, ko nawa aka sa dole mu saya. In ma rarraba rabi za ka ba su, ka raba ka ba su rabi.
Amma ba za ka aje su da yunwa ba. To idan muka shiga, ai tsere muke yi da masu buƙata, mutane. Ka gane?
Eh.
So mu wanda ba shi da kuɗi ai ba zai iya saya ba. Saboda idan aka kawo aka ce wannan da akwai masara wacce kawai ta abincin dabbobi ce da kaji. Ko ita aka kawo, ai ba za mu je kasuwa mu sai ta wacce mutane suke ci ba. Za ta rage nauyi akan kasuwar.
Za ta rage yawan
To wannan nauyin aka rage shi, ai an rage mutane, al'umma.
Tunda in aka shigo da shi zai wadata.
Zai wadata, zai wadata. Mutane ne, shine nake ce maka, idan yanzu gwamnati ta fito ta ce ta ba da damar a shigo da tan miliyan 1 na masara, tan miliyan 1 na waken soya, duk wanda ya ɓoye zai fito da shi. So za a fahimci me ake ciki. Ɓoyewa aka yi, dama akwai kayan nan, to sai mu ɗauki matakan da za mu ɗauka nan gaba. Ni na gaya maka cewa ni a zuciyata na yadda cewa ɓoye kaya aka yi, akwai kaya. To amma ni ba gwamnati ba ne. So ba za na ce zan yi sai na bincika na gani ba. So su da Allah ya ɗora nauyin haƙƙin jan ragamar jama'a, haƙƙinsu ne su je su bincika su gani. Amma abu kaɗai za su yi, guda ɗaya za su yi, suna fito da kaya, suna cewa a shigo da kaya, za ka gani inda akwai kaya za su fito, saboda ba wanda yake son ya faɗi. Amma suna nan sun wasa wuƙa, sun wasa wuƙa, sun wasa wuƙa. In waken ka sai waken soya 150 ya kai 230, an ce ka kawo, hai bari sai ya ƙara wa Alhaji, ai zai kai 300.
A ci riba mai yawa. To masu kallon mu, saboda lokaci dole a nan za mu gimtse bakin shirin. Ban san da me za ka mana ɗauraya cikin minti ɗaya biyu ba, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Shi gaba ɗaya abun, ka gane, da wannan harkar ta Fulani makiyaya, da wannan harkar ta abinci, duk ya nuna sakacin shugabanninmu ne. Ka gane? Ita kowace matsala ta duniya da akwai matakan da za ka ɗauka ka shawo kanta. To amma kamar mu ba ma yi abin da Bature yake kira crisis management. Ba ma shiri, sai in abu ya faru mu nemi mu dankwafe shi. Ba haka rayuwa take ba. Ka san a gidanka za ka yi cefane, ai ba za ka ce sai an zo an ce maka ba cefane ba sannan ka tashi ka fara fafutuka. Ba zai yi ba. So wannan matsalolin da muke ciki mun san su, suna nan tare da mu, mu ɗauki matakan da za mu gyara. Duk abin da za mu yi mu da yanzu gwamnan Kaduna da ake cewa shi mai zafi ne, ai gashi nan ya ɗauko matakai, ya ɗauko kamfanin da zai zo ya wannan ranch ɗin inda za a aje shanun. Ba kuma fita za su yi kiwo ba, kiwo na zamani za a yi. So in ka zo wannan kamfanin na Bauchi da ake cewa zai sarrafa sa 1,500 a rana, naman fa ba sai ka ɗauki sa a mota ba kana takura masa ka kai shi Lagos. Muna da nama mun gyara, ku zo ku gani, sai mu sa a mota mai firij sai a kai musu.
Shikenan.
Shi kenan an huta. Sai dai a motoci masu ɗauka da firij. Kuma sana'ar da za ta haifa 'ya'yan mahautan da suke wurin sai da kayan ciki ne ko wane ne, fata ce, kashinka, shi kansa kashin dabbobin da ake matsewa a cikinsu za a iya mai da shi fertilizer. A busar da shi, a sa shi a buhu, a sayar. Muna da matsalar fertilizer. Ga mu Allah ya arzuta mu, mu zauna muna ta Allah ya ji kamar Lawan Dambazau. Ya ce Allah ya ɗinka riga ya baka kasa, ka cire ka rataye kana jiran gizo-gizo ya saka ya baka, ba za ta yi ba. To haka abin yake. Mu ma Allah ya ba mu arziki. Mun kau da idan mu ba ma kallo. Muna nan muna jira mu ma gizo-gizon ya kawo mana. To ba zai yi ba. Gizo-gizo ina zai baka wani arziki? Ga arziki ka sarrafa shi, ka alkinta shi, ka jawo yadda mutane za su amfana, a amfana. Ba kawai ka a ta soki burutsu zancen kawai ba.
To, Alhaji, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa wata na gaba idan Allah ya kai mu.
Jama'a ya haƙuri da ni. Ni ina wani lokaci ina da zafi, in aka taɓo ni dole na ga abubuwan da ba daidai ba ne fa sai na faɗe su, kuma ba lallai ba ne in faɗa a yadda za a ji daɗin yadda na faɗa su. Amma kuma gaskiya guda ɗaya ce, ba a canza wa tuwo suna. So idan na ga abu ya ɓata min rai ko kuma na ga abubuwa da za a iya yi an ƙi, zan faɗa. Zan faɗa kuma su shugabanni su yi min afuwa. Haƙƙinsu ne su wa mutane abubuwan da ya kamata su yi musu. Idan kuma ba su yi ba, su mutanen haƙƙinsu ne. Watan an maida mu kamar kare. Tsaba ake watsa mana mu zo cak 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 cak, shikenan sai a rabu da mu. Ba haka rayuwar take ba. A kyautata wa mutane yadda ko kaucewa muka yi. Jiya Murtala Muhammad ya cika shekara 45 da mutuwa. Har yanzu begensa ake, har yanzu maganarsa ake.
Saboda ya yi abu na arziki. So kowaye yake shugabanci, idan ya yi abu wanda mutane suka amfana, wanda mutane suka ga amfaninsa ƙarara, wallahi ko shekara nawa yayi da mutuwa zaka ji ana faɗa sunansa. Amma an kai abu na sharri fa ba fa za a yi, kana da ranka ma za a riga maka. In kai wasa ka wani wurin sai a maka a cire wallahi. Ga can, ga can, kuje ba su. Da Allah mai ƙoƙari mu kiyaye.
To,
Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara lafiya. A madadin Alhaji Muhammad Amina Adamu, wanda aka sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited. Kun ji batun da muka tattauna a kai a wannan wata. Zuwa wata mai zuwa in Allah ya yarda za mu dora. An dai kwana biyu ba a kiwon kaji ba, da dai gashi yanayin da aka shiga na tsadar kayan abincin kajin ma baki ɗaya. A madadin sa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani mako, wato wani watan, idan Allah ya kai mu. Bisalam.